A labaran zaji cewar ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa alkawarin ganin jam'iyyar APC ta samu nasara a jihar Kano babban zaɓen 2027. Fadar shugaban ƙasa ta mayarwa da gwamnoni martani kan kuɗaɗen da suka karɓa sama da naira biliyan 573 daga hannun Bankin Duniya. Gwamnatin tarayya ta baza dakarun tsaro na musamman sama da 10,000 domin su riƙa samar da tsaro ga manoma da gonakinsu. A ƙetare, wani matuƙin jirgi ya mutu bayan da jirginsa mai saukar ungulu ya rikito kan wani otal da ke can ƙasar Australia. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sanyin safiyar wannan rana ta Litinin, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. 7 ga watan Safar na shekara 1446 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 12 kenan ga watan Agusta na shekara 2024 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Dan majalisar wakilai na ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa da Kanan jihar Kano, Alhassan Ado Doguwa, ya alkawarin tabbatar da jam'iyyar APC ta samu nasara a jihar Kano a babban zaɓen shekarar 2027. Doguwa ya bayyana hakan ne jiya Abuja lokacin da yake mayar da martani kan ikirarin da ɗan majalisar Kiru da Bebeji Abdulmumin Jibril Kofaye na cewar Alhassan ɗin ya zama barazana kan makomar jam'iyyar APC a jihar Kano. Abdulmumin Jibrin Kofa ya ce Doguwa ya zama wa jam'iyyar kaya. To sai dai a martanin da Dogo ya masa, ya ce zai tabbatar da jam'iyyar APC ta samu nasara a zaɓen 2027, yana mai cewa zai nema ɗora shi akan matsayin babban daraktan yaƙin neman zaɓen jam'iyyar na jihar Kano a zaɓen mai zuwa. Dan majalisa Alhassan Ado Doguwa shi kaɗai ne dan majalisar wakilai a ƙarƙashin jam'iyyar APC daga shiyar Kano ta Kudu.
To a wani ɓangaren kuma, majalisar wakilai ta ce mambobinta 'yan kishin ƙasa ne da yawa 'yan Najeriya aiki, ba 'yan nuna son ransu ba. Mataimakin mai magana da 'yan majalisar wakilai Philip Abesu ne ya bayyana haka ranar Lahadi a Abuja. Abesu dai na da martani ne kan ikirarin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yi na cewar 'yan majalisar dokokin ƙasar nan babu abin da suka fi mayar da hankalinsu a kai sai batun albashi da kuɗaɗensu na alawus alawus. Sai dai a cewar sa, a zauren majalisar wakilai na 10 ya sha bamban da na zamanin mulkin Obasanjo, inda ya ƙara da cewa tsohon shugaban ƙasar yana amfani da lokutan baya wajen zartar da hukunci ba ta da gabatar da wai ƙudurin ba gaban ɓangaren majalisa.
A wani labarin kuwa, fadar shugaban kasa ta magantu akan batun kuɗaɗe sama da naira biliyan 573 da gwamnatin tarayya ta baiwa jihohi, kamar yadda shugaban kasa Bola Tinubu ya yi kirari a lokacin da yake gabatarwa da 'yan kasa jawabi a ƙarshen makon jiya. In ba manta ba, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da na jihar Nasarawa Abdullahi Sule sun mai da fadar shugaban kasa martani, inda suka ce ba su karɓo wasu kuɗi daga hannun gwamnatin tarayya ba, inda ba bashin da suka samu daga Bankin Duniya ba. To sai dai a martani da fadar shugaban kasa ta yi ta bakin babbar mataimakiya ga shugaban kasa kan harkokin yada labarai da wayar da kai, Temitope Ajayi, ta ce kuɗaɗen bashi ne daga Bankin Duniya wanda gwamnatin tarayya ta tsaya ma jihohi domin su karɓa. Sai dai ta ce tattaunawa kan ko kuɗin tallafi ne ko kuma lamuni ba shi ne abin tattaunawa ba a halin yanzu, illa kamata ya mai da hankali kan yadda kuɗin za su amfani ci gaban ƙasa.
To su kuwa hukumomin 'yan sanda da dama daga yankin arewacin ƙasar nan sun fara gurfanar da mutane da suka cafke yayin zanga-zangar na damuwa da yanayin yunwa ta tsawon kwanaki 10 ta barke a Najeriya. Yayin da masu zanga-zangar suka yi talami lafiya a yankin kudancin Najeriya, sai ta rikide zuwa tashin tarzoma a yankin arewacin ƙasar nan, inda aka samu asarar rayuka da kadori na biliyoyin naira, wanda hakan ta sa aka saka doka na fita wasu jihohi biyar na arewacin Najeriya. Bayanan da muka tattara nuna cewar an kawo mutane 1,135 yayin zanga-zanga, wadda su ne za a fara gurfanawa gaban kotu daga yau. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta ce za ta gurfanar da mutane 108, yayin da ake tsare da mutane 632 a gidajen gyaran hali da ke nan Kano, sai kuma guda 97 da za su bayyana gaban kotu ranakun Talata da Alhamis mai zuwa a jihar Gombe. Bugu da ƙari, za a gurfanar da masu zanga-zanga guda 64, cikin sa da telan da ake zargi da ɗinka tutocin ƙasar Rasha a Kaduna. A can Katsinan duka kuwa mutane 64 aka riga a gurfanar da su gaban kotu, yayin da 29 kenan ke dakon shari'a jihar Neja, sai kuma guda 97 a jihar Borno, yayin da Abuja ke da sama da guda 50 da suke dakon gurfanar da su gaban kuliya.
Gwamnatin tarayya ta baza dakarun tsaro na musamman sama da guda 10,000 a jihohi 19, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, domin samar da tsaro ga manoma da kuma gonakinsu. Shirin, wanda rundunar tsaro ta Civil Defense ke jagoranta, na da manufar magance kalubalen samar da abinci da daƙile hauhawan farashin kayayyaki a ƙasar nan. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Olusegun Dada, wanda ya sanar da bullo da shirin, ya ce tsarin zai tabbatar da tsaron manoma da ke fama da fuskantar kai musu munanan hare-hare. Ya ce dakarun na musamman za su kasance masu shiga tsakani kan rikicin manoma da makiyaya da kuma hana lalata gonaki a faɗin ƙasar nan.
To shi kuwa babban lauyan nan mai lambar kwarewa ta SAN, Mike Ozekhome, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya bullo da wani tsari na siyasa domin ganin al'ummar ƙasar nan sun kasance bisa tafarkin samun ci gaba a bisa manufa ta kundin tsarin mulkin ƙasa. Ozekhome, wanda ya kasance wakili a cikin ƙungiyar fitattun 'yan Najeriya ƙarƙashin jagorancin tsohon sakataren ƙungiyar renon ƙasashen Ingila ta Commonwealth, Chief Emeka Anyaoku, ya gana da shugaban ƙasa na Juma'a fadar sa da ke Abuja. Yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels a daren jiya, an tambaye shi akan ko shugaban ƙasa na da muradin yin sabon kundin tsarin mulkin ƙasa. Sai lauyan ya ce ya kamata Tinubu ya kasance yana da ra'ayi na siyasa wanda ya kamata a amfani da shi don magance ƙalubalen da ake fuskanta yanzu. Bugu da ƙari, an tambaye shi akan koyin sabon kundin tsarin mulkin ƙasar zai magance talauci da rashin tsaro da rashawa da sauran ƙalubale da ke fuskantar Najeriya. Sai babban lauyan ya kada baki tabbatar da cewar zai yi maganin su.
Waɗansu mutane guda bakwai 'yan gida ɗaya da ke ƙauyen Rinjin Barmo da ke garin Kajiji a ƙaramar hukumar Shagari da ke jihar Sokoto sun mutu bayan da suka ci wani rogo mai ɗauke da guba a cikinsa. Mutane sun haɗu da mahaifin yaran mai suna Malam Abubakar, sai matarsa Aisha ta Abubakar da kuma yaransu guda biyar. Jami'in yaɗa labarai na ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto, Nura Bello, shine ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a madadin kwamishiniyar lafiya ta jihar Asabe Balarabe. Sanarwar ta ce dakacin garin mai suna Malam Muhammadu Modi ya ce mutane sun ci rogon ne a lokacin cin abincinsu na dare. Sanarwar ta ce kwamishinan ya bayyana cewar ma'aikatar za ta ɗauki samfurin abin da suka ci domin yin bincike a kansa.
Ta daga shiyar kudancin Najeriya kuwa, rundunar sojin sama ta ƙasar nan ta lalata wasu haramtattun wurare da tace mai har guda 13 da wasu tankunan ajiyar mai guda 10 a yankin Niger Delta. Kakakin don sojin sama ta ƙasa, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an ƙaddamar da sumaman ne a kusa da kogin Imo da ke gab da yankunan Obozo da Okoloma, inda aka samu haramtattun matatun da ake amfani da su a wannan wuri. Sanarwa ta ƙara da cewa rundunar sojin saman Najeriya ta tarwatsa wuraren bayan da ta yi masu lugudan wuta ta sama, sannan ta yi kace-kace da tankunan ajiyar man har guda 10.
Alamu na nuni da cewa matatar Dangote ba za ta fara fitar da tataccen man fetur a yau ba, kamar yadda shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya hasashe a baya. Wasu majiyoyi masu tushe sun tabbatar da jaridar Punch a ranar Lahadi cewar dambarwar turawa matatar danyen mai ita ce ke ci gaba da kawo tarnaki ga matatar man ta Dangote. Kazalika, wasu majiyoyi sun tabbatar da jaridar cewa tabbas matatar man ta Dangote za ta fara fitar da tataccen man fetur a cikin watan nan na Agusta. To sai dai kuma ba za a fara siyar da shi a cikin ƙasar nan ba sakamakon yanayi na bambancin farashi. Ƙwararru da ke nazari kan ayyukan matatar sun bayyana cewar yadda kamfanin mai na ƙasa ya ba da farashin ɗanyen man ga matatar ba lallai ne ya yi wa kowane irin ɗan kasuwa daɗi ba.
Ƙarfe 6 da mintuna 9 a Gwarzo da Garin Malam da ke jihar Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Tulale maraban kuwa ƙetare kuwa, matuƙin jirgi ya mutu bayan da jirgin su mai saukar ungulu ya rikito akan wani rufin wani otal kenan da ke arewacin Queensland a can ƙasar Australia. Jirgin ya faɗo saman otal ɗin mai suna Hilton da misalin ƙarfe 1 da mintuna 50 na daren jiya, wanda nan take gobara ta tashi da ta tilasta wa ɗaruruwan baƙi da ke cikin otal ɗin gaggawar ficewa. Hukumomi sun ce mutum ɗaya ne a cikin jirgin wanda kuma ya mutu nan take, sannan kuma an kai wasu mutane biyu da suka hada da suka sauka kenan a otal ɗin, wanda ya hada da wani dattijo ɗan shekara 80 da wata mace 'yar shekara 70 a duniya, asibiti domin duba lafiyarsu. 'Yan sandan Queensland da hukumar kula da harkokin jiragen sama ta ƙasar na yin bincike kan abin da ya samu jirgin kafin rikitowarsa.
A dakace mu.
Hukumar kare haƙƙin masu ajiya a bankuna ta ƙasa NDIC ta ce kashi 82.36 cikin 100 na waɗanda suka yi ajiya a rusasshen bankin Heritage an biya su haƙoƙinsu tun bayan soke lasisin bankin ranar 3 ga watan Yunin 2024. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a jiya Lahadi, mai magana da 'yan hukumar ta NDIC Bashir Nuhu ya ce sauran kashi 17.64 a cikin 100 na kuɗaɗen da ake ajiye a tsohon bankin ba a kai ga biyansu ba, kasancewar galibin asusun ajiyar su na da matsalar ta shafi lambar BVN. Nuhu ya ce an biya masu ajiya da kuɗin su suka haura naira miliyan 5, yayin da za a biya raguwar haƙoƙinsu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To Amurka ce kan gaba a teburin gasar Olympics ta Paris kenan da ke can Faransa da lambar zinare 40 bayan kammala wasan ƙarshe a jiya, inda ta zarta a ƙasar China saboda azurfa 44 da ta samu. Ita ma China dai ta samu zinare 40 amma ta samu lambar azurfa 27. Har ila yau Amurka ta lashe mafi yawan lambobin yabo har guda 126, yayin da China ke da guda 91. Ƙungiyar ƙwallon kwando kenan ta mata ta ƙasar Amurka ta kare martabar ƙasar ne bayan kaiwa wasan ƙarshe a jiya. A wani ɓangaren kuma an bayyana mai horas da tawagar 'yan wasa mata ta ƙwallon Najeriya mata kenan da Tigers, Rena Wakama, a matsayin gwarzuwar mai horaswa ta ɓangaren ƙwallon ƙafar mata ta kwando kenan a gasar ta Paris da aka yi a jiya.
Rana irin ta yau a shekarar 1985 ne wani jirgin sama kirar Boeing 747 na ƙasar Japan ya yi hatsari inda yake ɗauke da mutane 505, wanda aka bayyana cewa dukkanin mutanen a sun rasa rayukansu har ma da ma'aikatan jirgin su 15. Haka zalika a rana irin ta yau a shekarar 2011 ne mutum guda ya rasa rai yayin da wasu guda 40 suka jikkata a lokacin da wani jirgin kasa ya saba hanya a can ƙasar Poland.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Daddar Allah tsakar ranar yau Gaya da ke Kano da Rona can Jigawa za su kasance cikin yanayi na gajimare bisa ma'aunin Celsius na 30, yayin da Bauchin Yakubu da kuma Damaturu Yobe za su kasance cikin matsakaici na yanayin kadawar iska a bisa ma'aunin Celsius na 29. A kudancin Najeriya, Fatakwala can Rivers da Auka can Anambra za su kasance cikin ruwan sama bisa ma'aunin Celsius na 28, yayin da yake can Iko da Badun a Oyo za su kasance cikin matsakaici na yanayin zafi bisa ma'aunin Celsius na 29. Masu haro gaba ki ɗaya labaran barka da asuba kenan, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar dan majalisa Alhassan Ado Doguwa ya yi alkawarin ganin jam'iyyar APC ta samu nasara a jihar Kano a babban zaɓen shekarar 2027. Fadar shugaban kasa ta mayar da gwamnoni martani akan kuɗaɗen da suka karɓa sama da naira biliyan 573 daga hannun Bankin Duniya. Gwamnatin tarayya ta baza dakarun tsaro na musamman sama da 10,000 domin a su riƙa samar da tsaro ga manoma da kuma gonakinsu. Daga ƙetare kuwa, wani matukin jirgi ya mutu bayan da jirginsa mai saukar ungulu ya rikito akan wani otal da ke ƙasar Australia.
Da baibayi ga laushi ga cin kafa. Da baibayi ga laushi ga cin kafa, karin maganar kenan a wannan rana ta Litinin. Ko Lawale Omoni ne ta ce labaran kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.